Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu na cewa kashe-kashe da satar mutane ya tilasta dubban 'yan Najeriya gudun hijira zuwa jamhuriyar Nijar, kamar yadda hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce, 'yan Najeriya sama da 11,500 ne suka tsere zuwa jamhuriyar Nijar maƙwabciya a cikin watan da ya gabata domin neman mafaka daga munanan hare-hare da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ke kaiwa. A watan Nuwamba, ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun sha kai hari a ƙauyukan jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya. Jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya sun bayyana fargaba kan yawaitar hare-haren da tsananinsa da kuma rashin tausayi. Ba a san tashin hankali ba a wannan yanki, sai dai abin da ba za a rasa ba na rikice-rikicen ƙabilanci tsakanin manoma da makiyaya da kan ɓarke, wanda kuma ya ƙaru sakamakon canjin yanayi. Amma waɗannan rikice-rikicen ba su yi ɓarna ba kamar yadda hare-haren ta'addanci na baya-bayan nan da ake kaiwa a ƙauyuka. Kakakin hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya Boris ya ce 'yan gudun hijirar Najeriya da ke isa jamhuriyar Nijar na ba wa ma'aikatan agaji cikakken bayanai masu ban tsoro game da halin da suke ciki. Sun ce kashe-kashe da sauran cin zarafi ne ya sa suka tsere daga gidajensu. Hakika 'yan gudun hijirar da ke zuwa suna gaya wa ma'aikatansu cewa suna kiransu 'yan fashi, suna ɗaukar mutane suna garkuwa da su da neman kuɗin fansa, suna wawashe gidaje da ƙauyuka. Boris ya ƙara da cewa akasarin 'yan gudun hijirar mata ne da ƙananan yara waɗanda yawanci, in ji shi, suna zaune ne da al'ummomin yanki a ƙauyuka 26 da ke faɗin Bangui, yankin karkara na yankin Tawa na Nijar. Ya ce yankin ya riga ya karɓi 'yan Najeriya 3,500. Ya ce hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya tare da haɗin gwiwar hukumomin Nijar na yin rijistar sabbin baƙin haure tare da ba su agajin gaggawa. Ya bayyana ana buƙatar matsuguni, abinci, ruwa da kiwon lafiya cikin sauri. Haka kuma hukumar UNHCR ta kafa zamanta a jihar Sokoto domin taimakawa mutane da tashin hankali ya raba da muhallansu. Yanzu dai haka dai jamhuriyar Nijar na karɓar 'yan gudun hijirar sama da 200,000 daga Najeriya, kamar yadda hukumar ta ce ƙoƙarin jin kai na mayar da martani ga ɗimbin baƙin haure da na da matuƙar haɗari.